الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادة التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، yau Allah kawo mu 15 ga watan Jumada al-Akhira, shekara 1447 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ranar da ke 6 ga watan 12 shekara 2025, shekara ta miladiya. To kamar yadda kuka sani, karanta hadisan manzo Allah alaihi salatu wassalam da aiki da su kamar yadda magabata suka fassara shine zaman lafiya ga wannan al'umma. Kuma Allah mai rahma mai jinkai da ya umarni ya ce falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun litafaqahu fid din wal yunziru qaumahum idza raja'u ilayhim la'allahum yahdharun. Me yasa ba za a samu daga kowane ɓangare na al'ummar na a samu wata tawaga wadda za ta je ta zurfafa a ilimin fiqhu domin ta dawo ta yi wa mutanen ta gargaɗi? Haka Allah ya fitar mana da irin wannan malamai, a cikin su al-Imam Malik bin Anas rahmatullahi alaih. Wannan bawan Allah ya samu ɗaukaka da daraja, yana da wuya ka samu malami wanda ya haɗa irin wannan falalolin shi. Az-Zahabi yake cewa qad ittafaqa li Malik manaqib ma alimtuha ijtama li ghayrihi. Malik ya samu ya dacewa da manaqib, wato darajoji da ɗaukaka da falaloli, wanda yake a ilimin shi na malamai da rijal bai ga malamin da tattara abin da ya tattara ba. Wannan dai bawan Allah na a Makka, a Madina aka haife shi, a nan ya girma, wurin malamanta ya karatu, suka ba shi ijaza, kuma a nan masallacin manzo Allah alaihi salatu wasallam ya koyar. Kuma annabi ya ce almadinatu kalkir tanfi khabathaha wa yansa'u tayyibuha. Garin Madina kamar zuga zugi yake, inda yake zuga zugi wanke dattin ƙarfe, haka Madina take wa mutane. Kuma ya bayyana a zamanin da manzo Allah alaihi salatu wasallam da kanshi ne ya tsarkake wayannan mutanen, ya ce khairun nas, wani wuri kuma khairukum qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Mutanen da suka fi alheri shine wanda suka yi tarayya da shi a zamani, sannan kuma masu bin su, sannan masu bin su. Shi ya rawaito daga tabi'i kamar Nafi' wanda ya rawaito daga sahabi. Sannan kuma akwai wata bushara ta musamman na wani malami da zai bayyana a Madina, ana tafiya neman fatawa ba za a samu malami kamar shi ba tunda Malik ya bayyana. Malamai sun yi tafaki wannan hadisi yana ishara zuwa ga Malik, kuma ishara ne ga cewa ilimin Madina manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yarda da wannan ilimi. Kuma abin da ke gaban na littafin al-Muwatta shine ilimin wannan Madina wanda aka ishara da shi. Allah ya buɗe zukatanmu mu fahimce shi kuma mu yi aiki da shi. To muna nan har yanzu Kitabul Hudud. Kitabul Hudud wanda yake haddi wanda Allah ya yanke na laifin da za a yi a shari'a musulunci, kuma shine tsatson shari'ar musulunci. Kafin mu fara dai, kun ga ashe duka ƙararrakin da ake cewa ga musulmi can a Najeriya suna kashe Kirista kisan kiyashi, wanda ya fito daga Amerika. Ita kuma Amerika ta dogara ne daga wa'yansu tsirarun fasto-fasto ko malaman Kirista da suka kai ƙara Amerika cewa ana musu kisan kiyashi. Amerika ta nuna cewa za ta shigo ƙasan nan da hari domin kare Kirista, domin ana musu kisan kiyashi. Sai daga baya da bayani ya ta bayyana ya ta bayyana, sai ya ga cewa ainihin abun ashe abun da suke ƙoƙarin yaƙi da shi shine shari'ar musuluncin nan da aka kafa ta shekara 2001 ko ita ce suke hari da su da Hizba. Alhali wannan shari'ar nan ta musulmi ce, kamar yadda dokar ƙasa constitution ya ce akwai kotuna iri uku: akwai federal, akwai kotun turawa, akwai kotun shari'a, akwai customary court. Mutane da al'adunsu kowace suna da shi. Sai constitution ya ba kowace jiha dama ta fito da dokar da za ta samu zaman lafiya. Shine ƙasashen da musulmai suka rinjaye wanda ba musulmai da 90 akan da wani abu akai.
Suka ce sun zaɓi shari'ar musulunci ta zama dokar ƙasa. Aka rattaba a majalisa ta zama doka. To yanzu wannan abin da suke ƙoƙarin yaƙi, duk wannan laɓe-laɓe suke yi, shine suke ƙoƙarin yaƙi. To tun da dai kudu da arewa duk gwamnoni sun ce ya kamata kowace jiha ta yi nata 'yan sanda. To abin da ya kamata a yi, dama 'yan sandan federal ba ruwansu da maganar shari'a, su dokar federal ta suke amfani da ita. Saboda kowace jiha yanzu in an tashi yin jiha state police, sai 'yan hizban nan gaba ɗayansu, ƙwansu da ƙwarƙwatansu, a kwashe su a sa su cikin state police, a ba su albashi, a ba su kuma matsayi, kuma ya zama cikin wannan jiha dokar shari'ar musulunci za su kula da ita, domin ita dokar ƙasar ce. Ba mu hana in akwai ƙasar da Kirista suka fi yawa suna da tasu doka ta Kirista su je su yi mana. In akwai wanda ba su da wata doka, suna da wata doka, su je customary su je su yi mana. Amma in musulmi ne a mishi dokar musulunci. Sannan kuma ƙasashen yamma na kudu maso yamma, inda musulmi na da yawa, su ma ya kamata a musu shari'a court. Yanzu ne ya kamata mu fara irin waɗannan neman abubuwan nan a yanzu, maimakon mu dinga jin muna gyara ko muna yi ma su waɗanda aka nufe mu da su abin da suke so. Yanzu ne mu za mu tashi don yawanmu da ƙarfinmu mu ga an yi mana abin da ya dace. Na farko, musulmanmu da ke kudu su ma mu nemo musu ‘yancinsu. Mu nemo musu ‘yancinsu, su ma musu shari'a court. Domin an yi aure, in an zo maganar rabuwa, in an zo maganar gado da wasu abubuwa nasu wanda shari'a take ɓanta da shi, ta yaya za a yi hukunci? Saboda haka lokaci ya yi haka, mu taimaka musu, kuma mu fito da ƙara tabbatar da shari'a. Wallahi in ba mu riƙe wannan shari'a ba, in Allah ya dinga azabta mu bayan mun zo mun fito mun yi iƙirari mu musulmai ne. Allah ke gaya wa annabi fa, thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha wa la tattabi' ahwa alladhina la ya'lamun. Fattabi'ha wa la tattabi' ahwa alladhina la ya'lamun. Kabita. Mu zo mu ɗauko shari'a mu gungumo ta mu ce ita muke yi, sannan mu zo mu ja baya, ya Allah ba zai fitine mu ba, ya Allah ba zai azabta mu ba. Kuma Allah ya faɗa, qul huwal qadiru ala an yab'atha alaykum azaban min fawqikum wa min tahti arjulikum aw yalbisakum shi'an wa yudhiqa ba'dukum ba'sa ba'd. Azaba ta sama ko ta ƙasa ko azaba tsakaninku ya mai da ku ƙungiyoyi ƙungiyoyi ku dinga ɗanɗana ma juna raɗaɗi. Shine yake faruwa yanzu. Saboda haka mu dawo mu ƙara riƙe shari'an nan, kuma mun riƙe ta, Allah subhanahu wata'ala shi da kanshi zai kare mu, kuma ba ya kare mu ba ya azurta mu, ya kare mu kuma daga dukkan sharri. Allah shirya da mu. To muna babi na biyu, shine ma ja'a fi man i'tarafa ala nafsihi bizina, wanda ya itirafi da kanshi ya kawo kanshi ya ce ya auka cikin wannan musiba. Shine hadisi na 1502 ko da uku ne, da uku. Haddathani Malik an Zaid bin Aslam anna rajulan i'tarafa, cewa wani mutum ya zo ya yi itirafi ala nafsihi akan kanshi bizina, cewa ya zina ala ahdi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lokacin zamanin manzo Allah. Wada alahu Rasul sallallahu alaihi wasallam bi sawtin, sai annabi ya ce a kawo tsumangiya. Wa utiya bi sawtin maksus, sai aka zo da wata tsumangiya karyayya. Wa qala fawqa hadha, ko kawo mun tsumangiyar da tafi wannan, wannan ta yi gajera.
Wa utiya bi sautin jadid, aka zo da wani tsohon giya, wata sabuwa, lam tuqta thamaratuha, thamaratuha nan tarafuha, ba a yanke gefe, wato ƙarshen ta ba, doguwa. Wa qal duna hadha, annabi ya ce a'a, kuma ba irin wannan doguwar tsohon giya ba, a rage banda take bata kai wannan ba. Fa utiya bi sautin qad rukiba bihi, sai ya zama cewa an zo mishi da tsoman giya wanda ke an yi amfani da ita, ta yi laushi. Rukiba bihi, an hau, wato an yi amfani da ita, walana kuma ta yi laushi. Fa amara bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ba da umarni, wanzu Allah ya ba da umarni, fa julida, sai aka mai bulala da wannan tsuman giya. Thumma qala ya ayyuhan nas, wanzu ya ku mutane, kad ana lakum an tantahu an hududillah, yanzu lokaci yayi muku daga maku hannu daga haddi, daga haddodin Allah. Man asaba min hadhihi alqazurat, duk wanda wayannan abubuwa na kazanta, domin zina kazanta ce, zina kazanta ce, duk wanda wani abu ya shafe shi na wayannan abubuwa kazanta, shay'an, wani abu, falyastatir bi sitrillah, bi sitrillah, to ya suturta kanshi da suturtawan da Allah ya mishi, domin Allah na ganin ka. Baka ji kunya Allah baka je kai, amma duk da aka Allah bai bayyana ba, Allah ya bakka ya suturta ka, kuma kai da kanka ka zo ka bayyana kanka. Saboda haka duk wanda irin wannan musiba ta same shi, ya ɗauki sutura Allah da ya nuna shi, ya suturta kanshi da shi. Wa innahu man yubdi lana safhatahu, to duk wanda zai nuna mana gefen fuskan shi, wato zai nuna mana littafin shi koko janibin shi, nuqim alaihi kitaballah, to za mu tsayar da mishi a littafin Allah. In ka zo ka kawo ka ƙara kanka wurin shari'a, shari'a za ta maka hukunci. Amma in ka suturta kanka ka nemi gafaran Allah, Allah zai gafarta maka, ƙyale ka. Shi yasa ba a son bayyana alfasha da munkar. Bayyana ta ɗin nan ma wai a ana kawa da ita, to Allah zai zo da musibu, zai zo da cututtukan da mutane ba su sani ba. Ashe ma har in ana ɓarnan kuma ana ɓoyewa, wata daraja ce, ɗan daraja ne na imani ba. To amma yanzu fa abin nan ƙawa ake da alfasha da munkar. Allah tsare mu. Safhatahu janibahu, ɓangaren shi. To hadisi na 1504, haddathani Malik an Nafi', an ruwaito daga Nafi' Malik, anna Safiyat bint Abi Ubaida, an ce zawj Ibn Umar. Wannan Safiya ɗin nan akhbaratu, ta bashi labari shi Nafi', anna Abu Bakr as-Siddiq, cewa Abubakar utiya bi rajulin qad waqa'a ala jariyatin bikrin, an zo da wani mutum wanda ya auka ma wata baiwa wadda yake budurwa ce, ba taɓa sanin namiji ba. Fa ahbalaha, sai ya mata ciki. Thumma i'tarafa ala nafsihi bizina, sai daga baya kuma ya zo ya ce lalle na auka ma wannan yarinyar nan bai wannan ta yi ciki, kuma ta ya zo ya yi itirafi da zina. Walam yakun ahsan, amma bai taɓa aure ba. Fa amara bihi Abubakar, sai Abubakar ya ce da fajjile da ya ce aje a mai bulala alhad, julid alhad, aka mai haddin mai zina wanda bai aure ba. Thumma nufiya ila Fadak, sai aka bayan an mai bulala sai kuma aka kore shi zuwa wani gari Fadak. Fadak ɗin nan an ce baldatun, wani gari ne, baina hawa baina Madina yawman, kamar tafiya kwana 2 tsakaninta da Madina. Aka je aka ce a kai shi can garin, a nisantar da shi daga Madina. Kunga ana kyaman fasiki, ba barin shi cikin al'umma, domin kun kamar shi cikin al'umma a hankali a hankali wanda za su saurare shi har da yara matasa masu zafin kai. Yasa irin wannan alfasha da munkar, to koran mutum ake yi a hana shi. To kaga ƙasashenmu da muke shari'a, duk wani ɗan TikTok aka san shi da alfasha da munkar, yana daga cikin aikin Hizba su kira shi, in ba haka ba zai ɓata al'umma. Sai daga baya kuma ce a'a, ban yi ba, ban yi ba. Daga farko ya zo ya ce ya zina, to wani abu ya gani kuma sai ya ce a'a, ban yi ba, ya inkari. To ya ce wa yaqul Lam af'al, ya ce la, ni bai zinan nan ba, inna ma kana zalika minni ala wajhi kaza wa kaza. Yace wannan ya kasance ne abun nan da na faɗa akan fuska kaza da kaza, li shay'in yadhkuruhu, ga wani abu da zai faɗa na uzuri. Da ya zo ya ba da uzuri, ya ce bai yi ba, koko yayi da amma ga uzurin shi. Inna zalika yuqbalu minhu, a yadda kawai kai wani bincike. Wala yuqamu alaihi al-hadd, kuma ba za mu haddi ba. Wa zalika anna al-hadd, domin ko shi haddi, alladhi huwa lillahi, domin shi wanda ya kasance na Allah ne, la yu'khadhu illa bi ahadi wajhaini, ba iya ma mutum haddin Allah sai ta fuska biyu. Imma bayyinatin adila, ko dai a samu shaidu adilai guda huɗu su bayyana, yuthbitu ala sahibiha, wanda za a tabbatar da shi akan ma'abocin wannan barna. Wa imma bi'tiraf, ko ya itirafi, yuqimu alayhi hatta yuqamu alayhi al-hadd, sai dai ya itirafi wanda ke za a tsayar da shi akan shi, wanda za a yi mishi haddi akan wannan itirafi. Wa in qama ala itirafi, in ya tsaya akan itirafin shi, yuqima alayhi al-hadd, in ya tsaya akan itirafin shi a mishi haddi. In bai tsaya ba, ya ce bai yi ba, ko ya kawo wani uzuri, a karɓi uzurin shi. Wato shari'a ba wai ainihin uquba take so ba, dar mafasid tana so ne ya zama abun nan an kyamace shi. Waye a cikin musulmi zai so a zo a ce an mai bulala domin yayi kaza? Domin wannan abun bulalan nan tana nan har abada, ko a ce an taɓa mai bulala. To tsoron wannan sai ya sa alfasha da munkar ta bari. Shi yasa in an samu wani ɗan dalili ko yaya yake, ta yi mai afuwa. Sannan shi kuma wanda asaba min hadhihi alqazurat, wannan abubuwan nan na musiba ta safe shi, ya suturta kanshi kamar yadda Allah ya suturta shi. Ba wai wani takawa ba ne wai ka zo ka ce wai kai ka tuba. Qala Malik, a'a, in ya zo wurin hukuma ya yi itirafin ya yi zina, bayan ya yi itirafi kuma sai ya ga wani abu ya zo ya ce a'a, bai yi zinan ba, ko abin da ya yi kaza da kaza ne, ba zina ya yi ba, misali ya yi sumbace ta ne ko ya yi wani abu haka, sai yadda. Domin hanyar itirafi ne, shi ya zo ya ce ya yi, kuma ya zo ya ce bai yi ba, to wani shari'a za ta ɗauka? Bai yin ba. Amma in bayyana adila ce, to wannan babu shaidu guda huɗu su zo su ce sun ga wane kaman mene turmi da taɓarya suna kaza, shaidu adilai guda huɗu, to wannan dole a mai haddi. In ya taɓa aure, jifa 80. In bai taɓa aure ba, in ya taɓa aure a jifa ko? A in ya taɓa aure, jifa har sai ya mutu. In kuma bai taɓa aure ba, a mai bulala. Allah tsare mu.
Malam, akwai malaman da suke cewa wai tagarib ɗin da masu ne gaskiyar abu?
A'a, tagarib za a zo kan shi cewa manzo Allah ya yi, Abubakar Siddiq ya yi, Umar, duka khulafa rashid sun yi tagrib. Sai dai a ce a wannan zamani maimakon a kai mutum wani ƙauye, ƙauyen ma ai kuma akwai musulmi, abinda za a yi sai a sa shi prison, sai da sa shi prison.
Ana shi cuɗanya da jama'a.
Don a cire shi daga jama'a, domin kada ya ɓata muna yara, ya ɓata muna mata. In mutum Allah ya suturta shi, ya suturta kanshi da suturta Allah. Ba maganan ka je ka gaya ma sarki, alƙali kayi kaza, ba wannan.
To in mutane suka zarge shi fa, a ce ai kilan tsoro ne ya ji.
Kamar yaya?
Wai misali ya zo ya yi ikirari cewa ya yi, sai daga baya ce a'a, bai yi ba. Sai mutane sai su ce a'a, yana jin tsoron jifa ne ko bulala.
Eh, yana jin tsoron ya ba yake ce tunda
Sai su zarge shi da wannan
su ta yi zargin su ba da ya tsira ba. Ba a son amma in itirafi ne akwai rojo, wato wanda Ma'iz da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a je a jefe shi, shi ya yi itirafi fa, an yi har an nema mishi Shin ko sumbanta kai, ba wai zina ba? A ya ce nakahtuha, na lalle na zana, na yi zina da ita. Ko dai baka da hankali? Ya ce hankalin shi lafiya lau. Kuma sai da aka je aka tambayi iyalin shi, yana da hankali, yana da hankali? Suka ce hankalin shi kalau. Ko ka sha giya ne ka bugu? Ya ce a lafiya ta kalau. Kun ga yana son tsarki ko? Amma da ya fara jin dutse sai tashi ya gudu. Sai suka bi shi da jifa suka kashe shi. Annabi ya ce da kun ƙyale shi. Gudun nan da yayi ya yi taraju'a ne. Amma in bayyana ne, mutane huɗu suka ga wannan hoto, babu, sai an kashe mutum. To, ma qala Malik, wanda ko allazi adraktu alaihi ahlul ilm, abin da na riske ma'abotan ilimi, annahu la nafi ala al-abid idza zanu. Wannan kore mazinaci in an mai haddi, ba an ce yunfau fil ard ba? To Malik ya ce abin da ya riske ma'abotan ilimi cewa in bayi ne suka yi zina aka yi musu bulala 40 40, to kuma ba a kore su, domin ka kore su ai bawan wani ne, ke mai wanke-wanke, ke mai gona, ke mai wannan abun, sa ce a so a ba su. Domin yawanci mutane ba sa koyi da ƙasƙantattun mutane, ba sa koyi da ƙasƙantattun mutane, suna koyi ne da shugabanni. Shi yasa Allah ya ce idza aradna an nuhlika qaryatan amarna mutrafiha wa fasaqu fiha. Me yasa mutrafiha? Domin kowa yana koyi, ko dai ya koyi sarkin su, ko ya koyi da mai kuɗi, ko ya koyi da malami. Amma in safala ne, mutanen ƙasa ba sa yi. Shi yasa bayi uƙubar su ta zina tana da sauƙi a musulunci, domin an san cewa kuma ba wuya an iya amfani da su, a nuna musu ƙarfi, a nuna musu kuɗi, a nuna musu wasu abubuwa. Sannan kuma kansu sun taso babu izza, babu karama ta zuciya, slave mentality. Kuma kun ga shari'an nan da muka yi a Najeriya, a arewan nan, Allah ya ba mu izza. Ina kuke lokacin da Trump ya zage mu kakaf, ƙasanmu gaba ɗaya ya zage ta izgili? A cikin sanatocinmu ɗan arewa musulmi ya tashi yana cewa mu ba shi raddi, mu ba ma tsoron Trump. Ko ba haka ba? To amma nasu fa, ina ni ina Trump. Kun gane bambancin? Mu muna da rai da izzan sayyidi, suna da rai da izzan bawa. Musulunci ya ba mu izza. Saboda haka in kun mai da bayi su ne shugabanninku, kun shiga uku. Allah ya sha. Itirafi.
A layi da ya zo ya yi bayani kamar a wajen shugabanni, ya ce ya yi, ya kai shi kotu. Ya sai a kotu sai zo ce bai yi ba.
A'a, wani irin kotu ko eh?
Misali kamar ana iya kai mutum kotu kan wani abu. Za a iya ba shi Qur'ani ya rantse akan cewa bai
Ya zo ya, a'a, ai abun itirafi ana yi ne abun da laifin mutum shi ya yi da kanshi, ba kan wani ba.
Misali bayani da nake gane a nan ƙasar galibi in mutum ke da wani abu aka yi musu da shi a kotu, ya bai yi ba, kaza kaza, to za mu yi Qur'ani ya rantse.
A ba shi Qur'ani.
Shi maganar da yake, ya ce ya zo ya janye maganar shi. Shin za a iya ba shi Qur'ani ya rantse cewa?
Shi ne in haddi ne da ya shafi kanshi, ba sai an ba shi Qur'ani ya rantse ba. Shi ya kawo kanshi ya ce ya yi laifi, kuma shi ya kawo kanshi ya ce ban yi ba. Ba wani abu. Amma in wani abu ne ya haɗu da haƙƙin wani, misali ya ce ni ne, ya ci ne ya sata, aka ce kai kai satan nan, Sai daga baya kuma ya ce a'a, ba ni na yi satan ba, sa ce a'a, zo ka rantse ko kawo bayyana. Kai da yamma sata kawo dalilin shi yayi. Shine haka. Ta yaya zai zama a zina da jariya? Wannan baiwa wani in tashi ta yi ba zina ba ne. Eh? Ina wurin ne yake? Ina muka karanta? Na ina? Na akan wani anna rajulan an akhbarat
Ala jariyatin ne.
Ina ala jariyatin ne akan a in jariya in tashi ce dama ba zina ba ne, ta yaya? Jariyatin wata na kira, amma kuma kaga wurin ya bace min. Na nawa? 500 da nawa? Da huɗu? Wanda Nafi' ya rawaito ko daga Safiya bint Abi Ubaid. Ala jariyatin ne, ala jariyatin bikrin, jariyatin bikrin. To babi na uku shine babu ma jami' fi ma ja'a fi hadd zina. Wannan ya tattara abubuwa masail jami' ya tattara masaloli wanda ba za a iya ba su babi ba game da zina. Fa ahbalaha, ya mata ciki. Ya auka mata kuma ya mata ciki. Sai daga baya zo itirafi cewa ya zina. To wannan babi da ya tattara wa'annan masail din shine hadisi na 1505. Haddathani Malik an Ibn Shihab an Ubaidullah bin Abdullah bin Utba bin Mas'ud. Ubaidullah yana cikin fuqaha as-sab'a na Madina. An Abi Hurairata wa Zaid bin Khalid al-Juhani anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam su'ila 'an al-ama, an tambayi manzon Allah game da wata baiwa ko game da baiwar. Idza zanat, in tayi zina, wa lam tuhsan, amma bata taɓa aure ba. Faqal in zanat fajliduha, in tayi zina to kuma ta bulala. Thumma in zanat fajliduha, in ta sake zina ku sake mata bulala. Thumma in zanat fajliduha, in ta sake zina kuma ta bulala. Thumma bi'uha walau bi dhafir, in ta sake yin kuma zina bayan haka to ku sayar da ita walau bi dhafir, ko da igiya. Wani sun ce kuma koda da gashi wanda aka yi kitso. La adri. Qala Ibn Shihab, Ibn Shihab ya ce la adri ba'da salat, shin bayan aw rabi'a in tayi zina na uku ne ko na huɗu za a sayar? Yace ban sani ba. Qala Yahya sami'tu Malikan yaqul ad-dhafiru al-hablu. Ad-dhafir ɗin nan ana nufi igiya. Kun ga wannan shine tafsiri. Yau wani ya karanta wannan hadisin ba tare da tafsirin Malik ba, shi zai ɗauka dafir fi ana amfani da shi irin kitson nan gashin mata wanda aka nannaɗin nan ko?
Haka ne malam, tabbas haka.
Yasa muka ce kamar yadda magabata suka mai dole in ba ka ba za a ɓace. Ba ka yi fassara hadisai yanzu, ba ka iyawa, domin kai nassi kake gani, su kuma ainihin sun ga abu. Dole sami fassarar su. Misali, al'aimatul arba'a sun ce awwal khalifa na manzon Allah waye? Abubakar. Dukan su al'arba'a. Saboda ka babu wani hadisi ko wani riwaya ko wani abu da zaka zo ka karanta ka awwala ka awwala ka zo ka ce Ali bin Abi Talib ta yaya? Ana madinatul ilm wa Ali babuha. Irin wayannan hadisan. Bayan da zai canja tafsirin wayancan mutane. Man kuntu maulahu fa Aliyu maula, ba da ya fassara nasi ka gani, amma baka san mulabasat me yasa annabi haka ba, su sun sani.
An kawo ƙaran Ali bin Abi Talib, kuma shi ya aika shi. Yau in ka aika mutum gwamna ko ka aika wani abu, sai mutanen suka kawo ƙaran shi a gabanka, za ka muzanta shi na gabansu? Wato sai ka ce, a'a, ni na aika shi, saboda haka wanda ya kasance ni yake bi, to shi na bi shi. Wa man yuti ar-rasula faqad ata Allah. Kuma yana da mulabasat, amma tafsirin wa ake bi? Magabata. Magabata sun yi ijma'i, sun ce khalifan farko Abubakar, sannan wa, sannan wa kuma, sannan Ali. Shine tafsirin magabata. Magabata sun yi ikirari duka cewa ana ɗaukan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a yi hukunci da shi, dukansu ba wanda ya karin hadisi. Saboda haka in ka kawo wani hadisi, annabi sa ce uktubu anni wa man kataba anni ghayra alquran falyamhuhu, wanda ya rubuta ba Qur'ani ba ya goge, da irin wayannan hadisan, sai mu ce a'a, ba shine tafsirin magabata ba. An ce ne a yi haka don wani dalili, ka a haɗa hadisi da Qur'ani, ko? Tunda duka magabata, yanzu wannan littafin ba hadisai ba ne? Wa ya rubuta shi? Malik. Ba ina ne muka wuce na yake cewa adraktu ahlal ilmi, na riske ma'abotan ilimi na tabi'ai wanda su ne ɗaliban sahabbai. Zai zo yi wani abu da ba sa yi? To, shi yasa tafsirin magabata shine mafita. Nan kuke ta musu a yi mauludi, ka a yi maulidi, a yi, ko ba shi kuke musu ba? Kawai ku tambayi wani abu, wanda suka gabace mu fa yaya suka yi, ta yaya suka nuna son manzon Allah alaihi salatu wassalam, kawai sai ku huta. Ba za ka je ka karanta wata aya ba ka zo ka kirkiro naka tafsiri. Ya suka yi, mun yanda suka yi. Da muna bin salaf na gaske da ba samu matsala ba. Allah ya shirya da mu, Allah ya fahimtar da mu. Aka yi mace, mace ce ba ta haihuwa, eh. Ai mana ba ɗan shi ba ne. An ɗauki ƙwan mace, mata, aka ɗauki maniyin namiji aka haɗa ya fara zama zygote, ko? Maniyi daga miji, ƙwai daga ina? Mata, aka haɗa shi ya zama zygote, alaƙa. Alaƙan nan aka je aka sa shi a mahaifan matan ta haihu. Mai matsala? Matsala ma kayan faɗi wannan kuma duniya ta rikice muku. Sai can gaba? Ilimin shi ne a gara ya faɗi ilimi wani zai gane. Don kuma baku da kuɗi ma da za ku yi. In an ɗauki ƙwan mace, mata fa, ba wata karuwa ba. Matan mutum, aka ɗauki ƙwan matan, aka ɗauki maniyin miji aka haɗa, ko? Ba ɗaya ya fito ɗa ba, ko? To maimakon a sa a mahaifar uwar, zai yi ma bata da mahaifa ko wani abu ya samu mahaifan, sai aka samu wata mata daban aka saka wannan a mahaifan wata mata. Ta haya. Ina ne hukuncin shi? Wa in aradtum an tastardi'u auladakum, me Allah ya ce? Fala junaha alaikum. Istirda. Istirda. In mace ta haifi yaro, ko? Sai ya zama ba ta iya shayarwa, ba an yadda ta yi istirda'i ba? Istirda'i shine a kawo ta mata ta daban ta shayar da shi. To yaron nan da ta shayar da shi ta zama ummuhu bir rada'a, domin me? Ya sha nononta, ko? Shi kuma nono ɗin nan da ake sha daga ina ya fito? Daga cikin jini yake fitowa. Nono daga cikin ake fitowa? Jini, ko?
Sai zama madara ko? Saboda haka ta zama uwar shi lin rida'a. To waccan ɗaya matar fa, ba ita ce uwar shi ba?
Eh.
Yau in ka ɗauko zygote ka sa shi a wata mace ta daban, mahaifin wata ta daban, shi zygote ɗin sai ya tura jijiyoyi cikin jijiyar jini na wannan matan, yana tsotso kayan abinci daga jinin, ba jinin ba fa, kamar yadda nono ke fitowa wannan ya sha, shi ma haka zai fito da glucose, amino acid, oxygen, yana sha har ya girma. Da za a zo a fito a ɗauki jinin shi da DNA ɗin shi, za a ga bai da wani alaƙa da wannan matan. Za a ce wannan ga uban shi can, wannan ga uwar shi can. Kamar wannan ta zama ummuhu minar rida'a ko? Me matsala?
Allah shi gafarta malam. Malam, wannan
Me matsala?
Malam, wannan awo ne kai ko adilla ce?
A'a, ku yi tunani.
Eh?
Eh, domin wata macen mahaifar ba ta da kyau. Mahaifar ba ta da kyau. Tana da fibroid. Wani abu ƙwallo da yake fito musu, ba ta iya ɗaukan ciki, kuma tana bala'in son ɗa. Wallahi macen da ke son ɗa har wani abu suke yi, wani pseudo pregnancy don son ɗa. Har sai ta ji kawai tana da ciki. A yi a yi ba ta da shi, ta ce ita tana da shi. Psychological suna samun matsala. To kun ga me yasa? Domin ba ta da ɗa ya zama mata matsala, kuma ba ta haihuwa, sai Allah ya kawo mana ilimi wanda za mu iya samun mata ɗa, ɗiyarta, nata, na jininta. Matsalar kawai wata ce za ta yi mata ɗaukan cikin nan ta haife shi, wacce a biya ta kuɗinta domin istirda'i ne, ita kuma manna a mai mata abun nan. Amma kafin haka a rubuta za a yi miki kaza, ɗan wance ne, kada a yi, domin ita kuma mace duk wanda ta duka ta haifi ɗa, ita kuma kafin a ɓamɓare ɗan.
Za a yi kokowa.
Eh? Eh. Kamar yaya? A'a, ai mijin ba zai, mijin ma bai taɓa ganin matan ba. Maniyin shi ne da ƙwan wannan za a sa cikin test tube. Ba su taɓa haɗuwa ba. Ta ciki ta sama ma nan za a tura shi da menene? A'a, laparoscope. Ta ciki za a tura a je a saka shi in ana so, ko a sa ta vaginal orifice. To me matsala? Me matsala?
Ni malam, abin da nake tambayar ka.
Eh.
Ni wannan kiyasi ne kai malam ko?
A'a, na kuma daban. Wannan daban. Allah ya taimake mu. To hadisi na 1506. Wa haddathani Malik an-Nafi' anna abdan kana yaqumu ala raqiq al-khumus. An kawo dukiyar khumus. Wato ganima ya ganima ana raba ta biyar. Hudu a ba mayaka, ɗaya khumusi a ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da aka kawo raqiq bayan khumus, sai aka sa wani bawa shi ke kula da su. Wa annahu istakraha jariyatan min zalika raqiq. Da ya ga wata baiwa sai matsa mata, fa waqa'a biha, ya auka mata. Shi bawa ne, an ba shi gadin bayi da aka samu khumusi, sai ga wata yana sha'awar ta kawai sai ya fada mata. Fajaladahu Umar bin Khattab. Umar ya sa mai bulala, wa nafahu, kuma ya ce ai nesa da shi, walam yajlid alwalida, amma bai daki a yarinyan ba, li'annahu istakraha, domin ko ya tilasta mata ne, nan ya tilasta mata ne. Hadisi na 1507. Haddathani Malik an Yahya bin Sa'id anna Sulaiman bin Yasar, Sulaiman bin Yasar yana cikin shi ma fuqaha as-sab'a. Akhbarahu anna Abdullah bin Ayyash, Abdullah bin Ayyash bin Abi Rabi'a al-Makhzumi Ya bashi labari qala amarani Umar bin Khattab, Umar ya mu umurni fi fi'ati fi fitya fi fityatin, cikin wasu 'yan samari min Quraysh, daga Quraysh. Fajaladna wala'ida min wala'id al-imara, sai muka yi wa wayansu ya wato waladna bayi, wala'im shine ima, wala'im sai muka yi ma wayansu bayi mata min wala'id al-imara, daga cikin bayi mata na gwamnati, imara wato wanda kama 50 50 fi zina, kowace ɗaya aka mata bulala 50 50 a cikin zina. Nan ya nuna haddin da ake wa mata cikin zina. Ya kan shi kenan. Eh, fitiya, fitiyatun yara, fitiyatun eh min shi ma qurashi ne. Minti 20 ta yi to. Ƙarfe nawa ne yanzu? Na kuke tashi? 5 saura minti 5. Eh.
Allah ya saka mana da alkhairi. Akwai wani ɗalibi da yake buƙatar a sa shi a addu'a cewa yana fama da rashin lafiya. Allah ka yaye mishi, kuma Allah ka yaye mana baki ɗaya. Akwai Usman ɗaya daga cikin ya agajin mu na nan, Allah ya yi ma mahaifiyar shi rasuwa, ita ma tana agaji a Nisa'u Sunna. Muna fata a sa ta addu'a, Allah ya yi mata rahama, Allah ya haskaka kabarinta. Kamar yadda muka faɗa, akwai Malam Ibrahim Kwanar Nizami wanda Allah ya rasuwa jiya. Muna fatan shi ma Allah ya sa shi addu'a. Allah ya yi rahama, Allah ya haskaka kabarin shi. Sallu ala nabi. Amin.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم نستعين. اهدنا الصراط
Doki.
اللهم اشف مرضانا، اللهم اغفر لموتانا، اللهم اشف مرضانا. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.